Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a cikin wannan shiri namu na Manuniya. To yau a cikin shirin namu za mu nuna muku ɗaya ne daga cikin halayenmu mu 'yan adam. Shin akwai adamtaka yanzu a tsakaninmu, ma'ana tausayi da rahama da jin ƙai? Wani zai ce eh ana samu, wani kuma zai ce yayi wuya. To kuma dai menene, a yau a cikin Manuniya za mu nuna muku ɗabi'u ne na ainihin ɗan adam tsakanin shi da ɗan adam. Idan aka ce wane yana ƙarƙashin ka ne, ko kuma kai ne kake jagoranta akan wani, to fa sai yanda Allah ya yi. Cikin shirin muna tare da wata baiwar Allah wanda za ta gabatar da kanta. Madalla malama, za mu so mu ji sunanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hassana Shu'aibu.
To Malam Hassana Shu'aibu, zan so ne mu tattauna dangane da wani abu da ya faru wanda yake kusan zan ce ke ganau ne.
Gaskiya ne.
Tunda kusan ke kika bani labari, shi yasa na ce ki zo ma mu ɗan tattauna tare da ke. Sannan kuma a matsayinki na uwa za ki mana sharhi akan wannan abu da ya faru. Kin bani labari cewa wata mata ta yi sanadiyyar mutuwar ɗan kishiyarta da abun nan ba kenan.
Ɗan kishiyarta, gaskiya ne.
Amma me kika sani dangane da afkuwan wannan abu?
Ai ni kawai ina abin dai da na gani, na ga dandazon mutane a nan cikin Rahama Road wajen layi asibitin Amal. Mutane sun yi dandazo suna ƙoƙarin a ba su ita su kashe ta.
Ita wa?
Ita wadda ta yi sanadiyyar kisan ɗan mijinta. Abin ya bani mamaki, kuma wani babban abin al'ajabi shine har yanzu ni dai har jiya da na ganta a station ba nadama a tattare da ita.
Me take a
Tana ma faɗin ita zabori take sa ma yaron. Kai, matar dai ba ta da imani total. Saboda inda tana da imani, irin azabtar da 'ya'yan da take, wallahi ko riƙon ɗa aka ba ko baka san daga inda ya fito ba, bai kamata ka mai irin wannan riƙo ba. Yara su biyu ne.
Masu kallon, bari mu ji ta bakin wata wanda yake zan iya cewa makwabciyarsu ne, ta san wasu abubuwa da ke faruwa. Alabashi in muka gama sai mu dawo su ciki.
Sunana Maryam Yusuf Nadawo.
To Maryam Yusuf, me kika sani dangane da rasuwar wannan yaro da ake zargi cewa wata mata ce, matan ogansa, ta sanadiyar mutuwarsa?
So gaskiya ni matar wana gida ɗaya suke, neighbour ɗinsu ce. So tana zuwa ce ta ba mu labarin matar. Sai mu ta mamakin abu, in ce to mijin na nan, sai ta ce yana nan kuma baya iya ɗaukan wani mataki. Tana ba mu labarin yadda take gana musu azaba da yadda yaran suke shan wahala, kuma maƙota ba su isa su yi magana ba, in suka yi magana sai ta faɗa da su. So na san wannan labarurrukan. To kawai ina zaune shekaran jiya da rana sai na ga kiran wayanta, sai na ɗauka, sai ce min ai wannan yaron fa ta kashe shi, ita matar baban ta kashe Hakim ɗin. Na ce inna lillahi, kuna ina? Ce min suna asibitin Amal. Na ce to ga mu nan zuwa. So sai muka je asibitin, daga asibitin muka ɗunguma muka tafi police station. So an kai ta gidan gayu. Daga gidan gayu, gaskiya ni a yanayin da na je ban taɓa ganin matar ba sai rana da muka je gidan gayun. A yanayin da na ganta abin ya bani mamaki, inda ka san wacce ta kashe dabba, ko a jikinta ba wani damuwa, ba wani regretting da ta yi. Tana maganganunta, tana buga tebur a police station ɗin, eh, a gaban 'yan sanda, ba ta yi nadama ba wallahi.
To wani hujja ta basu?
Idanuwanta sun ƙeƙeshe, sun bushe, ni mamaki take ban yanda na ganta gaskiya.
To bata take na ita ne ta yi sanadiyyar?
So tana, ina tunanin a lokacin bata yadda ba, amma daga baya an ce ta amsa, amma ta ce
sai da aka kai shi asibiti.
So a gida ne ya rasu. Da aka kai shi asibitin, ko lokacin da aka kai shi asibiti dai, da aka gama bincike dai ya riga ya rasu. Eh, amma gaskiya yanzu yanda ake ciki ta amsa ita da ta dake shi.
A cikin nau'in Azabtar da shi da take, wasu irin nau'in azabtarwa ne take musu? Tunda an ce yaran su biyu ne.
Na duka ne da rashin abin ba da abinci, kuma ba za ta bar a matsayin su na yara, kowa duk wanda ya san yaro ya san yaro yana son wasa, ba za ta bar su su yi wasa ba, ba za su bar su su fito su sake da yaran gida ana fitowa a yi wasa ba, ba za ta bar su. Kullum suna cikin ɗaki a kulle, sai dai in makaranta suka je. So kuma ba ta ba su abinci, kuma ba za ta bar su su je maƙota a ba su ba, dan in suka fito maƙotan na kiran su ɗaki su ji damuwar yaran, su ba su abinci su ci.
Shi mijin bai wani rawa ya taka gurin ganin cewa ya hana ta wannan aiki?
Gaskiya ni a tunani na, kuma a yanda nake jin labari, bai taka wani muhimmiyar rawa ba.
Masu kallon mu, kun ji ita wannan mata shaida ce akan abubuwan da yake faruwa a gidan, kuma kun ji irin bayanan da ta yi.
Bari mu je ga ita Hassana. Malama Hassana, idan muka duba dangane da irin bayanai da ya fito daga ita wancan bakin wancan mata.
Hajiya Maryam.
Hajiya Maryam, akwai, zan iya cewa ni a fahimta ta, akwai sakaci irin na makwabta. Inda da ne zai wuya haka ya faru a ce ana musguna ma yaro amma makwabta su kasa yin wani abu.
Makwabta suna kallo, gaskiya ne.
Akwai mai anguwa, akwai sarki, akwai, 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 akwai. Kuma akwai, dole za a samu mai faɗa a ji a gidan.
A gidan, zahiri kan.
Ka gani?
To kuma duk wani abin mamaki shine wai shi mijin matar ya san duk abin da yake faruwa. Ya sani, saboda ni da na maji ya sani, abin ya bani mamaki.
Ai cewa yayi kaddara ne, in ji mijin.
Haka ya ce fa.
Kan gani? Kuma abin da yake bani mamaki shine mai sa yanzu gidan haya ko kuma anguwa ba a sa ido, tunda an ce ɗa na kowa ne?
Wallahi ana sawa. Su dai kam abin da suke faɗa mai yan unguwan, sun yi ƙoƙari su shigo da hukuma ko human rights cikin tun kafin abin ya zo haka. Su tsofaffin unguwa sai su riƙa cewa wai a'a, wai babu ruwanku. Na ce to yanzu da abin ya faru, me yasa kuka zama masu ruwa da tsaki a cikin abin?
To su tsofaffin anguwa ai da sai a tambaye su da Haka ake su da haka suka yi rayuwarsu.
Kuma ba su wai kafin haka ya faru. To gaskiya ne, ba kuma hakan suka yi ba gaskiya a wancan lokaci.
Ka gani? Kuma ba mamaki ita uwar yaron ta zauna a wannan gidan ko?
Wannan abu ne ya zo mana. Ta zauna, kuma duk 'yan unguwar suna baƙin cikin ma rabuwa da ita, saboda ita mace ce ta gari, yanda dai gaskiya ta samu shaida a unguwar sosai da sosai.
To sun ci to Gaskiya sun ci amanarta. Dalilin da nace sun ci amanarta, ai sun zauna da ita.
Gaskiya sun ci amana.
Ga su sun ba da kyakkyawan shaida.
Sun ba da kyakkyawan shaida a kanta.
To kaga dole ne su yi tsayin daka su ga ba yanda za a yi Yawwa.
Yaran su ba su cutu ba. To abin da ya kamata kenan.
To wannan gaskiya ni ina kira ga makwabta da kuma anguwa. Wallahi sai Allah ya tambaye maka irin wannan abin kirikiri kana gani ana cin amana, ana muzanta abin nan, sannan to yanzu gashi an kai ta an baro.
Gaskiya ne wannan. Wai ba gidansu ɗaya ba, wai ba ku bari 'yan gidan su yi magana.
Wannan ba hujja ba ne.
Ba hujja ba ne.
Akwai haƙƙin maƙwabtaka.
Gaskiya ne wannan.
Malamai sun ce gida 40 jami'in da malamai suke faɗa.
Hagu 40, dama 40 ko?
To kaga saboda Allah gaskiya ya kamata a canza abun nan, wannan ba abu ne mai kyau ba.
Ya kamata kam a gyara.
Wani kira zaki to ga al'umma a ƙarshe, domin gaskiya ya kamata a canza, a duba irin wannan zamantakewa, babu amana, babu zumunci kamar yadda ake
Gaskiya kira na farko da zan fara yi shine ga maza. Saboda ni na ga hoton mijin matar 100% gaskiya, saboda ya san abin da yake faruwa.
Ba yaro ba.
Ko yaya jikin ɗanka ya canza, yana da kyau ka riƙa sanin ya yake. To ba yaron da ya mutu ba, akwai yayan shi, shi ma jikin shi bayan shi ko ina ba kyan gani. A yanzu haka ya sami yanci ne kasantuwar matar uban tana police station. To shine fa ya sami yanci, zaka ga yana walwala a cikin unguwa. Kuma sannan shi dai uban yaran nan gaskiya yana da laifi 80% ma a cikin wannan al'amarin. Ni ya bani haushi, inda a ce ni za a bani damar in hukunta shi, zan ma hukunci.
Wani irin hukunci za ki yi?
Wallahi zan mai hukunci daidai da abin da ya yi.
Eh, wani irin hukunci ga ya mana mu ko masu kallo ba su irin hukunci, wani irin hukunci?
Wallahi zan mai hukuncin da sai ya ma ji da ya sani ma da bai ma, saboda ɗa amana ne. In ka haifi ɗa, ba wai yana nufin ka wulakantar da shi ko ka tozarta rayuwarsa ba. Allah ya baka amana kuma zai tambaye ka yanda ka rene shi.
Gaskiya ne.
To shi wara yana kirarin wai yana ma so da ya kwashe 'ya'yan ya kai su ƙauye. Kaga a nan gurin ya nuna cewa shi gidan shi ya fi ƙarfin shi, bai fi ƙarfin gidan shi ba. So ai matar shi tana ƙarƙashin ikon shi.
Ƙwarai kuwa.
Abin kuma in har tana son shi ita ma tsakaninta da Allah, to sai ta kama 'ya'yan shi ta riƙe.
Sosai.
Shine zai gwada mai cewa eh, wannan tana so na. Amma ba wai tana cutar da 'ya'yan shi kuma shi tana kyautata mai ba, kuma sannan ya accept ɗin wannan ya ga yayi shirme.
Gaskiya.
Gaskiya inda za a bani dama zan mai hukunci, wallahi sai ya mamakin hukuncin da zan yi.
To yanzu na baki dama, je ki hukunta shi.
A ai.
Masu kallon mu, gaskiya a matsayinka namiji ya kamata ka zama namiji, sannan matsayinka na musulmi kana ƙin biyayya ga ainihin Ƙur'aninka, domin Ƙur'ani ya ce ku ba da shaida saboda Allah. Kaga umarni ne ku ba da shaida.
Gaskiya ne.
Ka gani, ba ce kar ku ba da shaida ba, domin irin wannan abun ya faru sai ka ga wani lokaci ana ta complain, ai mun kai ma 'yan sanda, an je kotu, ba abin da aka yi. Alƙali ba zai yi hukunci ba, dole sai yana da shaidu.
Dole sai an kai mai zahiri.
Ku ne kuke ga abin da yake faruwa, haƙƙin ku ne ku je ku faɗa ku ce, amma sai ka ga wani miji ya ce idan kika tafi a bakin aurenki, inna lillahi wa inna, kai inda ka san abin da ka faɗa ma Allah, wanda Allah kake yi, Allah ya ce ku ba da shaida, kai kuma ka ce kar a ba da shaida, kaga kana faɗa da Allah kenan.
Ilaihi Gaskiya ne wannan. Kuma wani abin sha'awa shine duk Matan unguwan da matan aure da maza da yara da 'yan makaranta, malaman makaranta, a yanzu haka duk shirye suke su je su ba da shaidar da ake buƙatar.
Eh. Allah ya sa za su iya. Ai waɗansu mazajen auren ne in kika tafi
Za su je. A akwai matar da na jima da kunne na tana cewa ita wallahi ko aurenta zai mutu, saboda ta san halin mijinta, ko aurenta zai mutu, in dai ana buƙatar shaida daga nan ko ina ne za ta je ta ba da shaida.
A mijin da ya kamata a mishi faɗa ya bata don umarni ne na Allah.
Ya bar Umarnin shi gaskiya ne wannan.
Umarni na Allah.
Kuma wani abun mamaki, duka duka wata 6 ko 8 ne da auro ita wannan matar.
Kai. Ila ma tana ma da ciki.
Ita amarya. Tana ma da shigan ciki. Kuma akwai wani abu wanda za a iya cewa haƙƙi ne ya kama shi wannan mijin. Saboda ita waccan uwar gida cousin ɗin shi ce, sai ya ce wai ta tafi ƙauye ta je ta jinyar mahaifiyan shi ba ta lafiya. Tafiyanta da kwana 6 sai 'yan unguwa suka ji ayyarare ayyarare an shigo da amarya. Kuma tun ranar da amaryar nan ta shigo, maimakon ai renon yaran A ɗakin ita uwar gidan ya sata.
A ɗakin wa aka sa? Maza kenan mutanen mu.
Kuma tana iya mai magana, a'a, ni ba zan iya riƙe ma yaranka ba, ko ba haka ba, tunda ai daman haƙƙin ba a kanta ba ne. To a'a, sai ta karɓa kamar za ta riƙe, ta ci gaba da azabtar da su. Ni wallahi iya ganin ido na ina jin labari yau, amma ban taɓa ganin mace mara imanin wannan yarinya ba. Ga ta kuma har yanzu Yaro ya tafi.
Yaro da ya tafi lafiya. Allah ya ji kanshi.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu, Allah shi kyauta, muna fata za a kiyaye irin wannan abubuwa.
Amin ya Allah.
A madadin Abdulrashid Rabiu Gasa, Salisu mu nake cewa a cigaba da kallon mu, ana subscribing ɗin channel mu, ana share ɗin videos ɗin mu. Mun gode.